Kaduna. Abin takaici ne yadda cutar coronavirus ta shigo ƙasarmu Najeriya. A yau ina magana da ku ne domin in ƙara jaddada muku irin haɗari wannan annobar cewa gaskiya ne. Wannan cuta ta coronavirus ta yi wa ƙasashe da dama lahani sosai, har da ƙasashen da suka ci gaba. Ba hanyar da za mu yi domin magance wannan annoba shine sai ta hanyar ɗaukan matakan rigakafi domin daƙile yaɗuwar wannan cuta. Lura da irin halin da ƙasarmu take ciki, babu wani abin da za mu yi kare al'ummarmu illa mu ɗauki duk matakan da za mu ɗauka domin daƙile yaɗuwar cutar. Ranar Juma'a, ni da mataimakiyata Dr. Hadiza Balarabe mun ɗauki awa 2 mun yi hira kai tsaye da al'umma, mun bayyana ma al'umma irin haɗarin wannan cutar. Mun bayar da shawarwari da za a bi domin kare kai da kamuwa daga wannan cuta, wanda suka haɗa da tsafta da wanke hannu da sabulu da kuma ƙauracewa tarurruka. Sannan kuma muka bayar da sanarwa hana tarurruka tare da ba shugabannin addinai shawarar a dakatar da duk wasu tarurruka na jama'a kamar yadda masana kiwon lafiya suka ba da shawara. Muna gode wa shugabannin addinan da suka ba mu goyon baya game da barin tarurruka, sannan mun yi takaicin waɗanda suka bijire ma wannan shawara. Mun samu rahoton waɗanda suka yi tarurruka na ibadu a coci-coci da masallatai da kuma sauran tarurruka na bukukuwa. Wannan ya nuna irin waɗannan mutane har yanzu ba su san irin haɗarin da ke tattare da bala'in da wannan muke fuskanta ba. Duk da cewa har yanzu babu mutum ɗaya da ya kamu da wannan cuta ta coronavirus a jihar Kaduna, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin kare rayukan al'ummarmu. Saboda haka za mu ɗauki duk matakin da ya dace domin hana yaɗuwar wannan cutar. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna ta canza matsaya daga matsaya ta bayar da shawarar zuwa sanya doka na hana duk wasu tarurruka a musamman a masallatai da coci-coci. An ba jami'an tsaron umarnin su tabbatar da an yi aiki da wannan dokar.